Ka cika fam kai a baka ₦100,000 sai jihar Sokoto. Inda abu na biyu, ina muku lale marhaba da kasancewa tare da ku a cikin wannan lokaci. Ni mai gabatar da wannan shiri sunana Muhammad Abbas. Da yawa mutanen duniya sun san cewa a kwanan nan za a ci gaba da, cikin 'yan kwanan nan ranar Laraba za a ci gaba da buga damben da shi mai girma Sanata Aliyu Wamakko, wasu su ce Aliyu Magatakarda, ya sa a jihar Sokoto, inda dambe ne wanda a tarihin damben Najeriya kaf ba a taɓa sa maƙudan kuɗi waɗanda suka kai darajar wayannan kuɗin da aka sa ba a jihar Sokoto. Ayar tambaya a nan, me ya ja ra'ayin sanata na shigowa harkar dambe ya kashe waɗannan maƙudan kuɗi, ya kashe waɗannan mahaukatan kuɗi a harkar dambe? Wasu suna cewa suna, neman suna da yawa, dole yanzu da ya yi haka sai duniya ta san waye shi, wane na shi, ko kuma dama yana da zuciyar da yin haka. Ya kamata a ce wasu abokanan siyasa su sun yi irin haka. Ba tare da ɓata lokaci ba za ku ji yadda damben zai gudana a jihar Sokoto. Na farko dai idan mutum ya je, ka je kawai jihar Sokoto, musamman mutum 37 ne aka ce za su buga wannan wasan in ban manta ba. Duk da da farko an yi bayani na cewa mutum 36 za su buga wannan wasan, duk jihar, duk state ɗin Najeriya 36 suke cikin nan Najeriya, kowane ɓangare za ta kawo nata ɗan wasa ɗaya. So daga ƙarshe kuma shirye-shiryen al'amuran dai suna da yawa, sai aka canza aka ƙara mutum ɗaya. To mutum ɗaya ban san ko na waye ba ne, mutum ɗaya ko na shugaban ƙasa ne, mai wakiltar shugaban ƙasa ne, to wannan kuma sai dai nan gaba koma meye dai za mu ji. Inda idan ka je jihar Sokoto ka je ka cika fam, da ka cika fam to za a baka ₦100,000 kyauta. Saɓanin ba gidan da anka saba yin irin wannan, ba mu taɓa gani ba, ba mu taɓa ji ba, ba mu taɓa samun labari ba, ka buga fam, ka je ka cika fam kai a baka ₦100,000 sai jihar Sokoto. Inda abu na biyu, sabon tsari kuma da shi ɗan Tambuwal ya zo da shi, idan ka je wannan damben ko bige ka aka yi, ko bige ka aka yi, ina jin sai an baka 100,000, in ba wai ban ji da kyau ba, za a baka 100,000 ko kuma dai kana da kyauta, kana da kyauta an bige ka. Afuwa, ba 100,000 ba ce idan an bige ka, idan an bige ka kana da kyauta, akwai kyautar da za a baka saboda wahalar da ka yi. Wannan tsarin ya yi daidai, ya yi kyau hakan ga. Sai a kyautar da za a ba na farkon farko wanda ya samu ya ci wannan sarkin yaƙin ainihin daular Usmaniya, ina jin in dai na faɗi daidai, na ɗaya wanda ya samu nasara za a ba shi mota ɗaya. Sai dai motar ba mu san wace kala ba ce, ba mu san wace iri ta ba, mota suna ta tara da kuɗi, tsabar kuɗi miliyan 2, mota da miliyan 2. So mota kuma idan aka baka mota ko dai miliyan 1 ka sai da motan ka can, kana da tsabar kuɗi miliyan 2 kenan, za ka tashi da miliyan 3. So ko 500,000 ka saida ta, za ka tashi da miliyan 2 da 500,000. Allah Ubangiji ya ba mai rabo nasara, ya ba da sa'a. Sai shi na biyu wanda aka yi final da shi, wanda ya zo na biyu a wannan wasan, misali wanda aka bige a final, shi kuma yana da mota ɗaya da ainihin miliyan 1. Inda ita ma motan idan Allah ya yi ma nasara ka samu wannan, idan ka sai da motan ka miliyan 2, za ka haɗa da wacce miliyan 1 sun tashi miliyan 3. In kuma miliyan 1 ka sayar, za ka haɗa da waccan miliyan 1 ta tashi miliyan 2. Allah ya ba mai rabo nasara. Sai shi na uku, na uku shine yake da kyautar mashin, sai dai shi mashin ɗin ba mu san ko wace kala ba ne, ba za mu kira sunan mashin kai tsaye a wannan shirin ba. Mashin ɗaya da miliyan 1, shi ma na uku zai samu kyautar mashin da miliyan 1. Mai mashin mai na uku, Na uku kenan zai samu wannan kyautan. Na huɗu wanda zai samu wannan kyautan zai samu kyautan mashin shi na huɗu, ba tare da an baka ƙwandala ba ko wadda za ka je ka sai mai ka ƙarasa garinku ko ka saida shi a jihar Sokoto. Wannan shi ne jerin wasannin da za su kyaututtukan da za a ci a jihar Sokoto, wanda yake a gaskiya in duk wanda ya bibiyi wannan shirin zai san cewa kuɗi ne sun yi aka yi aiki da su a nan, kuma aka nuna akwai su, kuma za a kashewa a wannan ɓangaren. So Allah Ubangiji mai kowa mai komai ya shige mana gaba ga al'amuranmu. Fatan alkhairi da masu bibiyar mu na kowane ɓangare, kudu da Gurmaɗa da Jamus. Don ku muke yi, in ba ku ba mu. Sannan a yi mana liking, a ci gaba da yi mana subscribing, sannan a yi mana sharing, saboda don ku muke yi. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. A nan nake ce muku a mu huta lafiya. Jama'a, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shiri ne wanda muke yi ma laƙabi da suna Tambaya Mabuɗin Ilimi. Kamar yadda mutane suke ta bibiya suna ta tambaya ya aka yi a damben sarautar jihar Kano. So damben sarautar jihar Kano an riga an kai ƙarshensa, yanzu final ya rage, inda za a buga final tsakanin Dogon Dogo da ainihin shi Alhassan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda. A ci gaba da ɗauki ba daɗi da ake yi a jihar Sokoto, a daidai wannan gaɓar da ake a jiya an buga wasanni masu zafin ƙarshe, inda wasanni ne waɗanda suka biya 'yan kallo, an kai cin kunamar kwaɗi, wasan ya ƙayatar sosai ba laifi. Inda a cikin wasannin da aka nausa a jiya a jihar Sokoto, akwai wasan da aka buga tsakanin shi Usaman Sojan Ƙyallu, inda ya samu nasarar bige Wawulo, ya sumar da shi a wannan wasan da suka buga. Sai kuma wasa na gaba, inda Bahagon Jamilun Bangi da shi da Dogon Dogo, a wannan wasan an yi shi matuƙa an biya 'yan kallo, inda daga ƙarshe dai Bahago Jamilun Bangi ya fita hannun Dogon Dogo a guje a cikin fili. Inda wasa na uku da aka yi shi ne Bahagon Ramadan da shi da Abba, inda wasan shi ma ya ƙayatar, amma kasancewar wasu dalilai wannan wasan ba a cika shi ba. Sai wasa na huɗu da aka yi kuma shi ne tsakanin Sha'aban da shi da Garkuwan Kurma, inda wasa ne na kuɗi, inda ba kasafai suke yin wasa ba. Wasansu kusan za a iya cewa wannan shi ne karo na biyu da suka buga dambe. Wai an ce mutunci suke yi, shi yake sa kowane lokaci ba za su yi dambe ba, in dai har ba damben kuɗi ne ya haɗa su ba ko damben gasa. Inda wasa na biyar da aka buga a can jihar Sokoto, an buga wannan damben tsakanin shi Bahagon Bahagon 'Yan Sanda, wannan baƙin yaron mai tasowa yanzu, da kuma Dogon Dogo, inda wasan nasu ya biya matuƙa, inda daga ƙarshe dai wasan ya tashi da rigima. Shi Dogon Dogo, wanda aka fi sani da Ɗan Galadima na damben sarautar Najeriya, ya bi Bahagon Bahagon 'Yan Sanda har bayan buhu yana dukansa, inda da yawa makallata dambe sun sha ganin irin waɗannan al'amura ba sau ɗaya ba, inda a duk lokacin da yaro mai ɗan tasowa yana ɗan ji da kansa, Ƙaramin yaro ya zo ya kama babban ɗan dambe a lokacin da yake tunanin zai canye shi a ƙanƙanin lokaci. Idan Allah bai ba shi wannan nasarar can bige shi ba, so za ka ga babban ɗan wasa wasu lokuta ya maida abun faɗa ko kuma ya je yana cin amanar abokin dambensa. Inda daga ƙarshe dai jihar Sokoto, kamar yadda ake ta jinjina mata ko kuma ake jinjina ma makallata damben jihar Sokoto wajen ƙwarewa da cin zarafin ɗan dambe idan ya yi ba daidai ba, ko kuma in ba so ne ko kuma wani ɓangare na daban a rinƙa jifar ɗan dambe. To kai tsaye sai ba tare da ɓata lokaci ba sai aka yi rinƙa yin ruwan fiya wata a cikin filin wasa. To wannan wasan, wannan fiya watan da aka riƙa jefawa, ina kyautata zato a nau tunani dogon dogo ake jifa, duba da shi a Bahagon 'Yan Sanda yana da fans a wannan gidan, kamar masoyansa ne suka rinƙa jifan shi dogon dogo da fiya wata. Wannan damben daga ƙarshe dai wasan sai aka raba shi, ba a ci gaba da yin wannan wasan ba. Sai kuma ainihin shi wasa na shidda a nan shi ne Bahagon Sha'aban na ɓangaren kudu, inda turminsu ɗaya da shi da dogon Bahagon Zayyanu. A wannan wasan shi ma kai tsaye an fara biyan 'yan kallo sai Bahagon Sha'aban ya yi hannu. Me ya faru? Allah masani sai shi. Ga alama dai ya nuna cewa kamar ya ji rauni ne. A haka ma dai shi dogon Bahagon Zayyanu ya so cikin ɗaga masa hannu da ya kai masa naushi, daga ƙarshe dai Allah bai ba shi iko ba. Wasa na bakwai da aka buga shine wasan sojan Cindo, wasu su ce sojan garkuwan Cindo, duk da dai ya fi karkata ɓangaren sojan garkuwan Cindo da shi da shagon Kusilaye, inda wasan ya biya 'yan dambe, ya biya makallata dambe matuƙa, inda ainihin shi wasan an biya 'yan kallo, an yi kuwa. Daga ƙarshe shagon Kusilaye, duk da gidansu, a cikin gidansu ake buga wannan damben, ya nuna ba zai iya ba. Daga ƙarshe ya kasa jure wahalar a sojan garkuwan Cindo, daga ƙarshe ya yi hannu aka raba wannan wasan. Wannan shi ne wasan da aka buga a cikin jihar Sokoto a gidan shi Ahmed Muhammad Tambuwal ɗan Sokoto na jihar Sokoto.